إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 21 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 10 ga watan uku, shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano, a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. A yammaci na kowace rana muna karanta Alkur'ani domin neman lada da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Ɗaha. A jiya mun tsaya kan aya ta 108, yau za mu ɗora kan aya ta 109. Kafin ayar, wani yau tambaya, na ga tunda tana da alaƙa da lokaci, ba laifi mu amsa ta. Tambayar da yake cewa yake akwai malamin da ya ce wai da maulidi da tahajjud duka ɗaya ne, a wai duka Annabi wato ainihin bai yi ba. Shine nake son na ji gaskiyar maganar abin da ya faɗa ɗin. To, mu dai mun karanta a cikin hadisai ingantattu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi sallah ta jam'i ta wato ta dare. Ta ko sallar dare in aka ce mata salatu tarawihi ko salatu tahajjud ko kuma ƙiyamun laili, dukka abu guda ne. An yi ta farkon dare, tsakiyar dare, ƙarshen dare, duka dai sunanta ƙiyamun laili. Kila sai bambanta mata suna turawihi, ana ce mata turawih saboda ana yi ana hutawa. Ana kiranta ƙiyamun laili saboda daddare ake yin ta. Ana kiranta tahajjud saboda ainihin ƙoƙari da ake na wannan tsayuwa, yadda jiki zai ji ya san cewa wannan jikin ya yi sallah. Ainihin saboda Annabi da aka ce mai fatahajjat nafilatan laka, bayan sallah ta farilla kuma ka riƙa yin tahajjud a matsayin ƙari a gare ka. Annabi ya fito ya yi wannan sallah da sahabbansa sau ɗaya, sau biyu, wasu ce na uku, wasu ce na huɗu, bai fito ba. Sahabbai suka yi ta jira har sallah asuba. Da ya fito sallah asuba ya ce ban fito ba jin tsoron ka a wajabta maku ita. Haka aka yi. Daga nan shikenan bai ƙara fitowa ba. Sahabbai suka zama suna yin sallah ɗaiɗaikunsu, wancan su tasu, wancan a cikin masallaci, har zamanin Abubakar.
Har zamanin Umar, sai zamanin Umar ne ya ga cewa ƙura a masallacin manzo can za a sami wasu suna ɗan jam'in su, can wasu na nasu, can wasu na nasu. Sai ya ce, me zai hana ba za ku haɗu a kan ƙari'i ɗaya ba? Ma'ana limami ɗaya kenan. Haka ko suka yi, suka karɓi wannan magana ta Umar, suka zama ƙari'i ɗaya ne, mutum ɗaya zai wuce shine liman, saura su bi. Ya fito ya gani ya ce, ni'matul bid'atu hazihi, madalla da wannan bid'a, ma'ana haɗa su akan wannan karatu wanda zamanin Abubakar bai ba, shi ya zo ya yi. Ma'anar bid'a ta luga, ba bid'a ta a shari'ance ba, domin ba sannan aka fara sallar jam'i ta turawihi ba, an fara ta tun zamanin Annabi ya yi. Sannan kuma shi yanzu da ya zo ba bid'a ya ba, a'a, yana nufin tara sun su zama kan limami guda a zamaninsa a lugance ya zo da wani abu sabo wanda zamanin Usmanu babu. Kuna fahimta? Amma ba bid'a ce tunda an yi ta zamanin manzo. Kuma da ya ce sahabbai bai fito ba, ya bai fito ba ba dan ya ce yin laifi ba ne, a'a, dan kada a wajabta ta. To wannan dalilai za ka same su cikin duk littafai na addini. Amma maulidi ba za ka taɓa samun dalilin yin shi a cikin wani hadisi ba ko a wata aya cewa Annabi ya taɓa cewa a taro a tuna da bikin ranar haihuwarsa, a taro a tuna da yaushe aka haifai ko yaushe aka yi masa suna. Ba za ka iya taɓa kawo hadisi ba ko ƙwaya ɗaya cikin littattafan hadisi da suka nuna Annabi ya yi haka nan. Littattafai na tarihi duka ba za ka samu ba Annabi ya tara sahabbai wata rana ya ce a yi taro na tunawa da haihuwarsa. Abinda aka sani, yakan yi azumi na ranar Litinin. An tambaye, ya ce yakan yi saboda ranar ce wato ainihin akan bijiro da ayyukan bayi, yakan so a ce yana azumi aka bijiro da aikinsa, kuma a ranar aka haife shi. Saboda haka wannan shine. Amma wani cewa maulidi da tahajjud abu ɗaya ne, wannan magana ce ta son zuciya. Allah ka tsare mu da ita. Akramakallah, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Na'am.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Na'am, Allah malaukaki ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu Rahman. Wannan rana ta kiyama, la tanfa'u shafa'atu, ceton masu ceto ba za ta yi amfani ba, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Ubangiji mai rahama ya yi masa izini, wa radiya lahu qawla, kuma ya yadda da ƙaulinsa, ma'ana ya mutu da kalmar shahada, ya mutu yana musulmi, to shine ceton masu ceto za ta amfane sa. Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, shi Allah Maɗaukaki ya san abin da ke gaba gare su na abin da zai zo nan gaba na tashin kiyama da firgicinta, wa ma khalfahum, da abin da ke bayansu na ayyukan da suka aikata sakamako a kansu. Allah duk yana sane da wannan. Wala yuhiduna bihi ilma, shi Ubangiji bayi ba za su iya kewayewa da saninsa ba, ainihin sifofinsa da zatinsa, ba wanda ya isa ya kewaye da wannan ilimin cikin bayi. Wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Wa anatil wujuh, fuskoki za su rankwafa, za su wato kaskanta, lil hayyul qayyum, ga rayayye tsayayye bisa ikonsa da mulkinsa. Wa qad khaba man hamala zulma, haƙiƙa wanda ya ɗauki shirka ya mutu da ita, khaba, ya taɓe, man hamala zulma, Duk wanda ya ɗau himili na shirka ya je da shi lahira, Allah ka tsare mu. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, wanda duk yayi aiki na ƙwarai, aiki na gari, wa huwa mu'minun, yana mumini, fala yakhafu zulman wala hadama, to ba zai ji tsoron wani zalunci da za a yi masa ba, abin da bai ba a ce yayi, wala hadman, kuma ba za a tauye masa ba aikin da yayi na lada, a tauye masa ladan babu, tunda ne ya yi aiki na ƙwarai kuma ya mutu da imani. Shi ko wancan ya taɓe wanda ya je da shirka. Zulm a nan ana nufin shirka kenan. Waɗannan ayoyi muka kalle su, Ibn Kasir da ya biya ƙara kawo ayoyi da suke da alaƙa da maganar shafa'a. Ya ce yauma idin da aka ce ɗin nan, yauma idin, ma'ana yawmul qiyama kenan, ranar alƙiyama. Yauma idin, yawmul qiyama kenan. A wannan rana la tanfa'u shafa'atu inda, ceton masu ceto ba za ta amfani shi wanda za a ceta ɗin ba, illa man azina lahu Rahman, sai wanda mai rahama, Ubangiji mai rahama ya yi masa izini, wa radiya lahu qawla, sannan kuma ya yi magana da aka yarda da ita. Shi yasa sai Ibn Kasir ya kawo ta aya cikin Bakara: man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye yake da dama ya ceto a wurin Ubangiji gobe kiyama? Ma'ana babu shi, illa bi iznihi, sai da izininsa. Haka kawai wani ya ce zai bushi iska, ya ce zai ceci wasu bayi, ya ciro su daga azaba ya kai su cikin wato aljanna, ba wanda ya isa ya wannan sai da izinin Allah. Sannan wa qawluhu: wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, cikin Suratul Najm kenan. Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati, wato da yawa cikin wato ainihin malakin fis samawa, wanda suke wato mallakar Ubangiji a cikin sammai na mala'iku nashi, la tuguni shafa'atuhum shay'a, ceton su da za su yi na ceto ba zai amfana da komai ba, illa min ba'da an ya'zana Allahu liman yasha, sai bayan wanda Allah ya masa izini su yi ceton, sai wanda Allah ya ga dama kuma yarda. Abinda ake nufi, mala'iku za su ceto, annabawa za su ceto, salihan bayi za su yi, shahidai za su yi, bayi daban-daban Allah ya ba su ceto. To amma fa ba za su yi ba sai an masu izini, kuma sai an yarda wanda za a yi masa ceton. Shine wato ainihin cikin malamai, Ibn Qayyim da sauran malamai suka ce ita ceto iri biyu ce. Akwai ceto wacce aka kore ta gaba ɗaya babu ita, akwai ceto tabbatacciya. Wacce aka kore ita ce ceto wacce ta zo cikin Ƙur'ani, ake bayanin mushrikai da kafirai wanda gobe in sun ga azaba za su nemi ceto, ko kuma a nan duniya sun riƙe ababen bautarsu a tsammanin su gobe kiyama za su cece su, za su kai su tudun mun tsira. Su ne Allah yake cewa: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Kaga nan an kore ne gaba ɗaya. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta isan ma wata rai da komai, wala yuqbalu minha shafa'a, ko ba za a karɓi ceto ba daga gare su waɗannan rawukan, wala yu'khadhu minha adlun, ko ba za a karɓi fansa ba, su ce ga wani abu kamar nan yadda ake a duniya, beli, ko ka ba da kaza a ma kaza, duk babu wannan a can a wannan rana. Wala hum yunsarun, ko ba za su taimake su ba. Wannan kafirai mushrikai da suka mutu suna kafirci, da mushrikai da suka mutu suna riƙar wani, suna jin zai masu wani abu gobe kiyama, waɗannan gaba ɗaya su aka kore, ba wanda ya sai cece su, dan ba su mutu da abin da zai ba da ceto ba, shine tauhidi. Sai wanda ya mutu da wato ƙauli, radiya lahu ƙaulan, Allah ya da ƙaulinsa, ya yi kalmar shahada, ya mutu a kanta, bai yi shirka ba, to wannan ne za a yarda da maganarsa, zai amfani ceton masu ceto. Wannan nau'in farko kenan, wanda yake da inda ka ji an kore ceto babu shi kwata-kwata, ana nufin mushrikai kafirai da suka mutu suna shirka.
Annau thani, nau'i na biyu, a shafa'atu lati athbataha alquran, ceto ta biyu wacce Qur'ani ya tabbatar da ita, wa hiya khalisatun li ahli al-ikhlas wa tauhid, ita ce tsantsar ceto da take bi wato ahli tauhid, wanda suka mutu suna da tauhidi, suna da ikhlasi. Waɗannan su ne wato waɗanda ainihin aka tabbatar da za a cece su. An fahimta da kyau? Amma ita ma da sharuɗa guda biyu, al'amari biyu sai ya samu. Na farko, iznuhu shafi'i an yashfa, shi wanda zai ceton a yi masa izini. A nan ne ake kuskure, yan uwa. Tun a nan yanzu ka riƙi wani ka ce shi ne zai maka ceto ba manzo ba sallallahu alaihi wasallam, dan shi ne kake da garanti zai yi ceto. Amma duk wanda za su yi ceto da aka ce za su yi, to an faɗi ne za su yi, faɗi na jumlace. Amma a keɓe a ce wani sunan shi zai ceto, tun yanzu kana da tabbas ka riƙe shi, shehi ne, wani waliyi ne, wannan kuskure ne. Domin me? Ba ka da tabbacin shi za a yi mai izinin ya shiga cikin masu ceto, ba ka da wannan tabbacin. Wanda kake da tabbaci shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi za ka riƙe gamgam, shi za ka maƙalƙale ma, dan shi ne aka ba shi garantin ɗin ceto. Amma duk sauran masu ceto sai an masu izini, kuma sai an yarda da shi bayan izinin. Sannan kuma shi wanda za a ceton shi ma sai an yarda da a yi mai ceton, sai an ba da izini, mai ceton a ba shi izini, sannan wanda za a ceton shi ma kuma a yarda a cece shi. Wanda aka ce shi mai ceton sai an ba shi izini, shine Allah ya ce: man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Waye zai yi ceto gurin Ubangiji gobe kiyama? Babu shi, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. To kaga kai kuskure tun yanzu ka riki wani ka ce shi zai cece ka, ba ka da wannan tabbacin shi yana cikin wanda za a ba shi izinin. In za a ba shi, kai kana cikin wanda za a yarda ya ceta? Kuna ganewa? Shine kuskuren da ake yi. Saboda haka wanda ya mutu da tauhidi, to shine rahamar Allah za ta zo masa, sai ya shiga cikin ceton masu ceto. Ko cikin annabawa, ko cikin shahidai, ko salihai, ko waliyai, ko iyaye, ko ‘ya'ya, duk wannan ceto an tabbatar da shi, amma sai wanda ya mutu fa da tauhidi. Sharaɗi na biyu shine wato ainihin abin ridahu amman azina li shafi'in an yashfa fihi, yardar Ubangiji da zai yi ga wanda aka yi masa izinin ya ceci kuma wanda zai ceta ɗin. Kun gane, abu biyu ne. Wa zai ceton? Babu shi sai wanda aka yi ma izini. Bayan an yi mai izinin, to kuma wanda za a ceton shi kuma sai an yarda a cece shi. Ba shi mai ceton ne zai zaɓa ba dan an ba shi izini ya ce zan ceci wani dan ya riƙe ni a duniya a matsayin mabiyina, muridina. Babu sam. Gaba ɗaya sharuɗan guda biyu duka daga Allah suke. Sai shi wanda zai an masa izini, sannan kuma wanda za a ceton sai an yarda a cece shi. Ba shi zai zaɓa ma kanshi ba, zan ceci wani, a'a, duk sai wanda Allah ya yarda ya yi ceton. Sannan kamar yadda Allah ya ce: wala yashfa'una illa liman irtada. Ba za su yi ceton ba sai wanda aka yarda su yi ceton, su ne za su yi. Saboda haka izini na ceto, yan uwa, yana zuwa ne bayan yarda. An yarda, Allah ya yarda a ceci suwa ne, a ceci suwanci, to wannan yardar, sannan wanda zai ceton shi kuma a bashi izini, to sannan fa ceton zai yiwu. Saboda haka kuskure ne a yanzu kai da kanka ka ayyana wani ka ce shi zai cece ka, ka riƙe shi, ka ɗau hoton shi ka makala ko a motarka ko a gidanka ko a wani sitrum naka, kana ganin abin nan cewa wannan shi zai cece ka. Wannan kuskure ne. Ka riga ka ayyana shi a matsayin mai ceto, kuma yanzu abin da ayoyi suka tabbatar, lalle za a yi ceto, masu ceto za su yi, amma sai da izinin Allah. To kai ba ka da tabbacin shi yana cikin wanda za a ba izinin, kuma kai kana cikin wanda za a yarda a ceta ɗin. Shi yasa wannan sakin reshe ne, ko ka saki ka je ka kama ganye, ka saki manzo sallallahu alaihi wasallam ka je ka makalkale mu wani ka ce shi zai cece ka. Ayoyin nan duka sun rushe wannan, sai mu kula da kyau. A wata yara Allah cewa yi: wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu.
Ceton masu ceto ba za ta amfana ba a wurin Allah gobe kiyama sai wanda aka yi masa izini, cikin Suratu Saba kenan. Sannan da aya cikin Suratu Naba, Allah ke cewa yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ranar da rawuka duka za su wato ainihin yawma yaqumu ruhu, mala'ika Jibrilu kenan, ranar da zai tsaya, wal mala'ikatu, da sauran mala'iku, saffan, sahu sahu. A wannan ranar la yatakallamuna, ba wanda ya isa ya magana, ya buɗi baki ya ce ni zan yi ceto, kai ku zo in cece ku, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Ubangiji mai rahama ya masa izini. Sannan in zai magana kuma wa qala sawaba, ya faɗi daidai, ba abin da ran shi ke so ba. Waɗannan ayoyi, ‘yan uwa, duka suna nuna mana ceto. Ashe kun ga tabbaci za a yi shi, amma ceton shine kai maza maza ka bi hanyar Allah, ka maƙalƙala hanyar manzo, ka tsaya a kanta, kai fatan ka wuce kai tsaye. Domin shi ceto yana zuwa ne bayan an shiga matsala, to sannan ne za a ce a zo a cece ka. Amma fatanmu mu wuce tun karan farko, a yi mana hisabi, hisabi mai sauƙi, a yi mana duk abin da za a yi mana, a yi mana afuwa mu wuce, shi muke fata. In kuma ceton ya zo, to Allah ka zefa ceton mu hannun manzo da ceton masu ceto, amma ayyanawa ne ba za mu ba don kuskure ne. An gane da kyau. Ya tabbata cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yana cewa wato ainihin gobe alkiyama za a yi ceto. Ya ƙulu ta'ala: ukhruju minan nari man kana fi qalbihi misqala habbatin min imani. Ku fitar daga cikin wuta wanda duk ya mutu yana da daidai da habba, misqala habbatin, daidai da ƙwaya, wato ta habba ita ce ta mithqal, nauyin habba ƙwaya na imani yana da wannan, ku fitar da shi daga ainihin wuta. Fa yakhruju khalqan kasira, wato fa yakhrujuna khalqan kasira, daga nan sai su fitar da mutane masu yawa. Kaga Allah ya musu izini kenan, wanda za su ceton sai su fitar, mala'iku ne, annabawa ne. Summa yaqulu: akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalin min imani. Sai Allah ya sake cewa ku fitar daga cikin wuta wanda ya zan a cikin zuciyarsa daidai da rabin wancan misqal ɗin. Ɗazu habba ce ƙwaya ɗaya na gwargwadon ƙwaya ta imani, yanzu kuma rabin ta ya mutu da ita, to shi ma ku fitar da shi daga cikin wuta. Sai a sake: akhriju minan nari man kana fi qalbihi man yazinu zarra. Ku fitar da duk wanda yake daidai da ƙwayar zarra na imani ya mutu da shi, to shi ma ku fitar da shi daga wuta. Man kana fi qalbihi adna adna misqala zarratin min imanin. Haka za a yi ta faɗi ƙasa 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 har sai an zo wanda yake daidai da ƙwayar zarra na imani ya mutu da shi, bai mutu yana shirka ba, an sa shi wuta, an mai uƙubar da Allah ya so a yi mai, za a fitar da shi. Kamar karatunmu na baya aka ce waɗannan su ne usatul mu'minin, mu'minan da suke ta ayyukan taɓargaza, suna saƙo, ayyukan ya kai su wuta, in dai ba su mutu suna shirka ba, to wata rana za a fitar da su. Har aka ce wutan ma ta cinye su, sun zama gawayi, amma a fitar da su a kai su wani ruwa ana kiran shi ruwan rayuwa, a sa masu ruwan, sannan a fitar masu da wani abinci su yi ta ci, su murmure, su yi bulbul, sannan a je a sa su gidan aljanna. Saboda ba za a sa su aljanna da wannan yanayin ba, tunda ita aljanna wuri ne na jin daɗi, wanda za su ji daɗin kuma za su shiga ne gwargwadon yadda jikinsu zai iya ɗaukan wannan jin daɗin. Wannan kenan dangane da wannan aya ta maganar shifa'a. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Allah ka sa mu cikin wanda Allah zai yarda da ƙaulin. Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da ke gaba ga bayi na abin da za a yi nan gaba na tashin kiyama kenan. Yaya za ta zo, ya al'amarin zai kasance, duk Allah ya sani. Allah ka samu ga da kyau. Wa ma khalfahum, da ayyukan bayi da suka yi a baya, me suka aikata, yaya, duka Allah ya sani, an ƙididdige shi, an lissafe, mala'iku sun sani, inda ma kai aikin shi ma ya ɗauki hoto ya sani. Wala yuhiduna bihi ilma, Amma shi Allah, bayi ba su iya kewayewa da sanin iliminsa na zatinsa da siffofinsa da sunayensa. Allah ya bamba kansa wannan sanin, ba wanda zai ce ya san Allah. Can cikin wato Ayatul Kursi, abin da muke karanta kullum kenan ko? Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Bayi ba su iya kewayewa da ilimin Allah da komai ba, sai abin da Allah ya so ya dan san masu. Abin da ya faɗa mana na sifofinsa da sunayensa da ikonsa da ƙudurarsa da mulkinsa, wanda ya sanar da mu shi za mu iya sani. Amma shi Allah ya san abin da duk ke tattare da bayi na iliminsu. Saboda haka shi kenan ya kamata mu zama cewa mun san wannan, an fahimta da kyau. Sannan Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Su bayi wannan rana ta kiyama za su zama fuskoki dukkansu sun rankwafa zuwa ga ainihin alhayyul qayyum, mai wannan sifofi guda biyu: alhayyu, rayayye, wanda rayuwarsa ba ta da farko, sannan kuma rayuwarsa ba ta da ƙarshe. Duk wani rayayye, ko an kira ka rayayye kai yanzu, to ba rayuwarka irin ta Allah ba ce, domin taka tana da farko, sannan kuma tana da ƙarshe. Akwai dasar da baka, kuma akwai nan lokacin da zai zo baka. Amma shi Allah shine alhayyu, rayayye, rayuwar da ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, wanzaje na Allah subhanahu ta'ala. Sannan alƙayyum kuma shine tsayayye wajen tafi da al'amuransa, sannan kuma tsayayye wajen tafi da al'amuran bayansa. Wannan su ne sifofi na Allah guda biyu da sunayensa, wanda in aka roƙe shi yakan amsa, wanda malaman tafsiri suka ce sun zo wuri uku cikin Ƙur'ani. Da nan cikin Suratu Ɗaha ga su, wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum, da kuma cikin Baƙara cikin Ayatul Kursi, da kuma cikin Ali Imrana a farko farkonta. Waɗannan su ne sunaye. Kullum za ka roƙi Allah, ka roƙe shi da sunayensa, kai tawassuli da su, ka riƙe su, ka yarda da abin da ke cikinsu. Alhayyu alƙayyum, Allah yana so a kira shi da sunayensa kyawawa. In ka kira shi da su, shi kuma ya san buƙatar ka, me kake so, ya fi kama sanin buƙatar tun ma kafin ka buƙaci buƙatar. Shi yasa kullum mu riƙa komawa zuwa ga hanyar magabata, sai mu huta, sai mu huta, yan uwa. Kaga Allah shine na aka siffanta shi da alhayyu alqayyum, wanda aka ce khada'at wa zallat. A ranar fuskoki duka na kowa da kowa, fuskar mai mulki ne, fuskar basarake, fuskar talaka, fuskar mai kuɗi, fuskar yaro, babba, tsoho, duk kowa a ranar wannan kalmar ya shiga cikinta da aka ce me? Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Fuskoki gaba ɗaya za su rankwafa, za su sunkuya ga ainihin rayayye wanda yake tsaye wajen tafi da al'amuransa da na bayansa. To kaga wanda za ka rankwafa ga Allah a ranar ba mai ja, yan uwa. Nan taurin kai da ake ma Ubangiji, a ce a zo a bauta mai, sun kangare, sun ƙi, suna ta kafirci, wasu na munafunci. To a ranar babu wannan kalmar wa anatil wujuhu ta shafi duk gaba ɗayan bayi. A ranar za su rankwafa zuwa ga wanda yake rayayye, sannan kuma wanda yake tsaye wajen tafi da al'amuransa da na bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala siffofinsa ne wannan, wanda malamin Ibn Kasir yake cewa wato istaslamatil khala'iqu li jabbari al hayy allazi la yamutu. Halittu gaba ɗaya sun miƙa wuya ga Allah, shine aljabbaru, suna ne na Allah wannan, alhayyu, rayayye, allazi la yamutu, wanda baya mutuwa, alqayyum allazi la yanam, tsayayye wanda baya bacci, ba bacci ba, gyangyaɗi ma baya yi. Wa huwa qayyumun ala kulli shay'in yudabbiruhu wa yahfazuhu. Allah ne tsaye wajen tafi da komai, shi ke gudanar da halittunsa kuma shi ke kiyaye su. Wa huwa al-kamilu fi nafsihi. Allah kuma shi wato isasshe ne a karan kansa, shi bai buƙatar komai. Shi yasa jingina masa ɗa, jingina masa mata babban sharri ne. Allazi kullu shay'in faqirun ilaihi la qiwama. Kowa mabukaci ne zuwa ga Allah, Ba wani mai iya tsayuwa a karan kansa ba tare da ya dogara ga Allah ba. Wannan sifofi ne na Allah da ake so ka san su, ka kiyaye su. Wa qad khaba man hamala zulma. Haƙiƙa wanda ya zalunci, malamai suka ce shine shirka kenan, to ya ɗaukan ma kanshi nauyi, babban nauyi wanda yake ya taɓar da shi. Khaba, ya taɓe, ya yi hasara, shine wanda ya ɗauki nauyin shirka. Zalunci, kalmar zalunci tana da faɗi, ‘yan uwa. Zalunci shine ɗaukar haƙƙi ko wani abu na wani ka ba wani, ka ɗau kayan wani ka ba wani, kayan al'umma a danne, kaya a to Allah yana da haƙƙi, shine a bauta ma shi kaɗai. Wannan haƙƙin sai ka je ka ba wani, ka bauta ma wani. To zaluncin da ya fi kowane kenan. Shi yasa annabi, wato ainihin Luqman alaihi salam, da yake ta ɗansa wasiya, ya yi amfani da wannan kalma: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kakkai da kai shirka, domin shirka ita ce zalunci babba wanda babu irin shi. Duk zaluncin bayi wannan za a iya warwarewa, za a iya hisabi, za a iya ukuba, amma zalunci na shirka Allah baya afwansa. Duk wanda ya mutu yana shirka wuta zai tafi kuma dawwama zai. Shi yasa Allah ya ce wa qad khaba man hamala zulma. Allah ka tsare mu da zalunci na shirka da kuma zalunci na tsakankanin mu bayi, domin shi ma sai an yi hisabi. Eh, haka Allah ya ce, wato ainihin la tazalam ko inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu bainakum muharraman fala tazalam. Ni na haramta ma kaina zalunci kuma na sanya shi tsakaninku haramu, kada ku yi zalunci, domin sai an bi diddigi. Shine anan aka kawo mana hadisi cewa gobe kiyama, ranar kiyama za a yi wato ainihin fa inna Allaha sayu'addi kullu haqqin ila sahibihi. Allah zai ba da haƙƙi ga dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa, hatta yuqtasu lishatil jam'a min shatil qarna, har sai an yi hisabi, an yi ƙisasi tsakanin akuya mai ƙaho da ta tunkuyi akuya mara ƙaho, ko rago mai ƙaho da ya tunkuyi rago mara ƙaho, sai an bi diddigi an yi hisabi. Allah ka tsare mu. Ya inganta cikin hadisi, ya Allah azza wa jalla cikin hadisi ƙudisi, Allah zai ce wa izzati wa jalali la yujawizuni al-yawm zulmun zalim, wato zulmu zalimi. Wato Allah zai rantse da izzar shi da buwaye shi, ko ce a yau duk wani azzalimi ba zai makwabtace ni ba a yau, gobe kiyama kenan. Saboda Allah ba azzalimi ba ne, duk wanda ya zalunci sai an bi haƙƙi. Nan ne ake zalunci, mai zalunci ya zauna ya sha, eh, ko ya bar garin, ko ya canza ƙasa, ko a canza takaddun, ko a canza shari'ar, ko a canza binciken, duk anan ake wannan, yan uwa. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Allah ya rantse da kanshi da zatinsa, wa izzati wa jalali, ko la yujawizuni al-yawma zalimu, wato zulmu zalimin, zaluncin mai zalunci a yau ba zai makwabtace ni ba. Rana ce da za a baje komai komai, kuma Allah ya yi hisabi ranar da ba wanda ya isa ya mace me yasa, kowa ta kan shi yake, yan uwa. Saboda haka waɗannan ayoyi ba ƙaramin wa'azi ba ne a gare mu. Allah ya ce wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'minun. Na jaddada mana in mun zo nan mu riƙa kula me aka faɗi, to shi za ka kiyaye. Wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'minun, wanda ya ayyuka na ƙware na gari, wa huwa mu'minun, yana mumini, shine asalin lada, shine asalin aiki na gari a wurin Ubangiji. Duk wanda ya aiki a yanzu, ciyarwa ba aiki ne na gari ba? Wallahi in za ka ciyar da garin kanan nan amma kai ba mumini ba ne, aikin banza kai a wurin Allah, ba ka da lada ko kaɗan. Shi yasa aka ce wa man ya amal minas salihati, sai aka ce wa huwa mu'minun. Ko ƙungiyoyin nan na su mai waye Bilgen yake kowa yadda suke gasanan kafiran duniya, sai a ɗauko kago guda kayan abinci a kai ma 'yan gudun hijira, lokacin sanyi a ɗauko bargo a kai masu, a yi masu tanti, a yi waye, wai wai su wai masu tausayi ne, bayan kuma su suka kulla tsiyar, su suka kulla yaƙin.
Suka kulla fitinar. To ko ba su suka kulla ba, wallahi ba su da lada a wurin Allah. Duk abin da za su a nan duniya za a sakan ka masu, amma gobe kiyama babu. Saboda haka lamma wato zakara zalimina wa wa'idahum sanna bil muttaqina. Lokacin da Allah ya faɗi azzalimai da irin abin da suka ɗauka na zalunci, to yanzu kuma sai aka yi magana ta biyu, sai aka kawo maganar bayan Allah na gari wanda za su yi ayyuka na ƙwarai, wanda suka yi imani. Wannan shine wa'azi irin na Ƙur'ani, yan uwa. Ƙur'ani haka yake tafiya, baka taɓa jin aita kullum aita ma magana azaba azaba, uquba uquba kullum, a'a, ba haka ba ne. Ko kuma kullum aita ma magana daɗi daɗi, rahama, aljanna, lagwada, ba haka wa'azin Ƙur'ani yake ba. Biyun ake haɗa maka dan ka zama bainal khawfi war raja. A faɗi abubuwa na uquba da azaba da narko saboda ka ji tsoron Ubangiji, ka nisanci saba masa. Sannan a faɗi ni'ima da lagwada irin ta aljanna, a siffanta maka ita da daɗinta da rahama da mata da komai, nan kuma dan kai kwaɗayi kai ta aikin alheri. Wannan shine wa'azi. Amma wa'azin da za a ɗau ɓangare ɗaya har ma ka ɗebe tsammani na uquba, kullum kai ta jin kamar ma ba rahama, ko kuma na rahama kai ta jin kamar ba uquba, ka ƙi nisanta saɓo, wannan ba manhaji ne na Ƙur'ani ba. Shine yasa Ibn Kasir ya ce lamma zakara zalimina wa idahum, a yayin da Allah ya faɗa mana azzalimai da irin narkon da za a yi masu, sanna bil muttaqina wa ko wato ainihin wa hukumihim, sai ya faɗi abu na biyu, bayanin masu takawa, domin masu takawa ba su ne muminai ba, da kuma irin hukuncin su, wa huwa annahum la yazlimuna wala yahzamu, ba za a zalunce su ba, ba kuma za a tauye masu ba. Eh, ma'ana zalunci wato la yuzadu fi sayyi'atihim. Zalunci shine aikin da suka yi mummuna ba za a ƙara masu ba. Ka san a nan duniya ana nan ko ya yi laifi, wataƙila za a ɗaure shi shekara 1, sai a ɗaure shekara 7. Ba an ƙara ba, an zaluntai? Eh, bulala ce za a yi mashi 10, sai a yi mai 20. Zalunci ne. To gaban Ubangiji ba a wannan. Wannan zaluncin aka kore. Haka nan wala hadaman. Hadaman shi kuma shine annax ne, wala yunqasu min hasanatihim, ba za a tauye musu kyawun ayyukansu ba. Kayi abin da za a baka 100,000, sai a baka 10,000, ba an tauye ba? To a lahira ba a nan. Abin da duk kai na alheri shi za a baka, sannan da ma ziyada da ƙari. Eh, domin kowace abin ɗaya, hasana ɗaya, to tana da ashar amsaliha. Eh, duk hasana in kai, to mafi karanci a baka gomanta, kaga ba ɗayan za a baka ba. To wajen kyakkyawa kenan. Amma abin da kai na zalunci, na ba daidai ba, to daidai abin da kai za a baka, ba za a ƙara maka ba. Amma wajen kyakkyawa in kai, ba za a rage maka ba, sannan kuma a baka ma ƙari a kai. Wannan rahama Allah kenan da tausayinsa da jin kai, shi ake gaya mana a nan, fala ya khafu zulman wala hadama. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, yan uwa, abin da ke gaban mu kenan, aiki na ƙwarai. Malamai sun ta faɗi yadda ke zama aiki na ƙwarai. Shine na farko abin da Allah ya ce a yi na ibada. Na biyu, ka yi dan Allah ɗin, ikhlasi kenan. Na uku, ka yi yadda manzo ya koyar, shine amalin salih. Madan aiki bai haɗa sharuɗan nan ba, ba amalin salih ba ne. Ka yi shi amma ba dan Allah kai ba, to bai zama salih ba, dan baka da lada wurin Allah. Ka yi shi ba yadda annabi ya koyar ba, baka da lada dan baka yi mutaba'a ba, ko asalan ma abin Allah bai ce a yi shi ba, kai ka kirkiri kayanka. Allah ya sa muna ganewa. To wannan aikin ka na kware ya haɗu da imanin ka, to wallahi kai bishara, za ka tarar da aikin ka intact, ba gara ba zago, sannan kuma a ƙara maka ma abin da kake zato kayi. Allah mun gode maka, Allah ka ba mu imani tabbatacce, ka ba mu ayyuka na ƙwarai. Mai Allah ya ce?
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Na'am.
فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من
Barakallahu fika. Kan mu karanta waccan ayoyi guda biyu ne ko? Akwai can baya muka duba abin da malamai suka ƙara fitarwa na cewa da ayar jiya da muka karanta ta maganar wato duwatsu da kafirai arna suka tambaya waya za a yi da su gobe kiyama in tashin kiyama ta zo. Eh, suke nema su kawo rudu da hayaniya, duwatsu irin na manka gangan gangan, ya za a yi da su? Su a fahimtar su kiyama in ta zo duwatsun sun fi ƙarfin a niƙe su. To shine aka ce a'a, ai yas'alunaka anil jibali ko? Sai Allah ya ba su amsa, za mu niƙe su, za mu tafi da su, za mu share su, za a ɗaiɗaice su, a barbaɗe su kamar babu su. Wannan shine amsar da aka ba su. To haka yake har yau in ana magana ta gaskiya, mai so ya kawo rudu kamar tambayar da aka kata yanzu, ai rudu ne kawai. Mutane na fita suna yin ibada ta tahajjud, neman kusanta ga Allah domin raya dare. In kai kaɗai ne kila ba za ka yi tsayuwar ba. Sai aka ce ana jam'i, kika je ko ka je ka raya dare, to me iskali a nan? Amma saboda a kau da hankalin mutane a ɗauka ai wannan ba shi ba ne, haka za ka yi ta jin tambayoyinsu. A'a, wai lasifika ita ma tana disturbing ɗin mutane. Duk hayaniyar da ake a garin nan ba a disturbing ɗin mutane sai ƙur'anin da ake karanta cikin wannan kwanakin 10, kuma duk fa bai wuce awa 2 fa. A'a, wai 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 ana sa lasifiko ana damun mutane, ana damun su da ƙur'anin. 10 ta ƙarshe annabi na naɗa shimfiɗar shi, ya nannaɗe, ya jingine, ya ƙara ɗaure kwarjallansa, ya tada iyalansa, ya raya dare gaba ɗaya. Sai kai ne 10 ta ƙarshe za ka je ka kwanta ka ce wai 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 ana disturbing ɗinka. Duk irin waɗannan haka za ka yi ta jin ruɗin ana kawo su, kuma sai a riƙa ɗauko tsari na wurare can. Yanzu ka ɗauko tsarin Abuja ka kawo shi a Kano, ina Abuja ina Kano, tsarin ɗaya ne. Garin Kano garin musulmi ne 100%. Duk wanda ka ga ba musulmi ba arziki ya zo ci. To ka zo ana karatun Ƙur'ani a Kano a wannan 10 ta ƙarshe ka ce wai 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 ana disturbing ɗinka. In a Abuja kake rayuwa, kila makwabcinka arne ne ko bai damu da Ƙur'anin ba, sai ya faɗi haka. Amma mu dai a Kano dai, wallahi in aka ce ma ɗayan nan ta yi ka fara jin Ƙur'ani, duk inda ka shiga shi za ka ji na tashi, kana jin daɗi mala ana karanta littafin Allah. Kuma shi ke ƙara mana wannan zaman lafiya, sababin wannan karatun da ake da wannan addu'o'in. Shi yasa kar ka yadda ka haɗa mana su da maulidi, shubha ce, haka ake kawo su. Allah ka tsare. Haka nan ya ƴan uwa, wato ainihin a ita kiyama, wato yadda za ta zo kamar yadda tun jiya muka karanta, in an busa wannan ƙaho kowa sai ya je inda wannan ƙaho yake. Ba kurma a ranar, ba wanda ba zai ji ba, ko ba wanda zai ce shi makaho ne ba za shi wurin ba. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, saboda a ranar ba ma inda za ka makala. Mun ji a baya an shafe komai, ba tudu, ba gangare, ba rafi, ba kwazazzabu, babu bene, ba duk inda kake sawarawa a yau za ka makale, babu shi a rana. To kaga in muka fahimci wannan, dan Allah ya kamata mu riƙa sako-sako da shirin lahira. Sharuɗan ceto da muka faɗi su ma dole ne mu kiyaye su, cewa ceto kai ƙoƙari kai ta aikin da za ka shallake ba sai an cece ka ba. Sannan in halin ceto ya yi, to ka kula da sharuɗan da aka sa, sai Allah ya yi izini za a cece ka, kuma sai an yarda da kai a cece kan, sannan za ka sami ceton. To sai mu nemi neman yarda Allah tun yanzu, mu nemi wato ainihin alaƙar mu da Allah ke kyau. Sannan sai ƙarshen zalunci, yan uwa, da yake zama gobe kiyama yana zama taɓewa ga masu shi, kamar yadda muka ji wanda suka ɗauki dakon zalunci a ranar nan sun taɓe. To haka yan uwa, sannan kuma rabautar masu kaɗaita Allah da bauta ranar kiyama, su kuma irin yadda za su sami nasu rabon in mun ji a ayin nan. Sannan aiki na gari bai zama na gari kamar yadda muka faɗi sai ya fito daga wurin mumini. Duk wanda ba mumini ba, wallahi duk abin da zai ta yi ya ta wahalar da kanshi, amma bai da lada a wurin Allah. Sai kuma tabbatar mana da adalci na Ubangiji, yadda cewa ba za a tauye maka komai ba, daidai da ƙwayar zarra in kai sai an sakanka maka. Allah ya sa mu dace. Ayin da malam ya karanto mana, Allah ya ce wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan.
Haka nan muka saukar da shi Alƙur'ani arabiyan, abin karantawa da Larabci, saukakke da harshen Larabci, tunda wanda aka saukan mawa ba Larabe ne, manzo sallallahu alaihi wasallam, to sai aka saukan mai Qur'ani da Larabci. Allah ya ce wa sarrafna fihi min alwa'idi, sannan mun sarrafa dukkan wani bayani na narko, wato na ainihin gargaɗi a cikin shi Alƙur'ani, la'allahum yattaqun, saboda su sami takawa, domin la'alla cikin Ƙur'ani tana zuwa tabbas ne, tabbas za su domin su sami jin tsoron Allah, su sami takawa. Aw yuhdisu lahum dhikra, ko kuma ya fara masu da wani zikiri, shine wa'astuwa da tuntuntuni akan abin da suke su gyara. Shi yasa muka sauka da Alqur'ani, inji Allah. Fata'ala Allahul malikul haq. Fata'ala ko fata'ala Allah almaliku alhaqu, ku ji wasu sunaye na Allah da sifofi nashi. Sai aka ce fata'ala, Allah mai mulki wanda yake shine yake da siffa ta alhaqu, shine gaskiya. Ta'ala ya ɗaukaka ga barin duk abin da ake jingina masa na tawaya. To ta'ala mai mulki, mai kowa mai komai, ya ɗaukaka a jingina masa duk wata siffa ta tawaya kenan. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Kar kai gaggawa, kar kai garaje dangane da Qur'ani sadda ake saukan maka da shi, wato qabla an yuqda ilayka wahyu, gabanin a gama karanta maka shi, gama gabanin a gama maka wahayinsa, to kakkai garaje wajen karanta shi. Wa qur rabbi zidni ilma, sannan ka ce ya Ubangiji ka ƙara man ilimi. To waɗannan ayoyi muka duba su ma wani sabon faifai ne. An gama wancan, yanzu an dawo ana magana irin ni'imomi da Allah ya yi mu manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan gama mana maganar lahira da sakamakon da za a yi da alheri da sharri da duk zai auku a wancan ranar kiyama ba makawa, to sai kuma aka dawo yanzu ana magana kan ni'ima da aka yi ma manzo. An saukan masa da wato Alƙur'ani da Larabci. A nan ne muke jan hankalin duk ɗan uwa musulmi ya tsaya ya koyi Larabci, saboda ba yadda za ka fahimci Ƙur'ani haƙiƙanin fahimta ba tare da harshen Larabci ba. Da Hausa sai dai a tarjama maka, da Turanci da kowane irin yare, amma Larabcin da aka saukar da shi, to shi ne ya fi bayaninsa, domin shi ke da fasaha da babu harshen da ke da fasaha da zalaƙa da ainihin wato duk wani abu da ka sani na iya magana, to yana cikin Larabci. To shine aka ce wato wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan, haka nan muka saukar da shi Qur'ani a matsayin abin karantawa, sannan kuma da Larabci ba da ajamanci ba. Shi yasa suke ta ƙoƙari su kautar da koya ma musulmi Larabci, ya ce za a tarjama, za a yi waye. Yaron ka kafi so je iya Turanci zalla, saboda waye iya samun English da maths, ya zama zai zo ya karanta kimiyya da fasaha, amma kimiyyar Qur'ani da fasaha Qur'ani babu ruwan shi da ita. To mu ji tsoron Allah. Ɗanka duk inda za ka kai shi ka haɗa mai duniya da lahira. Babu laifi ya koyi ilimi na rayuwa na zamani, amma lallai ka haɗa mashi koyon Larabci, koyon addini, domin ya sami lahirar shi. Allah ya ce wa sarrafna fihi min alwa'idi. Shi Alqur'ani mun yi tasrifi na bayanin narko da gargaɗi a cikinsa daban-daban. Hikima shine la'allahum yattaqun, saboda bayi su sami takawa. Sai da duka karanta Qur'ani ka ji narko da aka yi a cikinsa, to zai ƙara maka takawa, sannan kuma zai sa ka sami wa'astuwa. Shi yasa wata Allah ke cewa fa kullan akhazna bi dhanbi. Hakanan kowane wanda suka yi ba daidai ba, al'ummomin da su gabata, kowane muka riƙe shi da laifinsa. Wa minhum man arsalna alaihi hasiba. Daga cikin saƙon da muka aika musu da duwatsu, kamar mutanen Lodu, ko duwatsu aka aika aka fara jajjefa masu, ko eh aka fara jifan su da su. Wa minhum man akhazathu sayha. Daga cikin su akwai wanda su kuma ainihin wato tsawa ce ta ragargaje su, kan mutanen Annabi Saleh da mutanen Shu'aibu.
Kaga tsawa ce ta je ta kwaran kwatsame su gaba ɗaya. Wa minhum man khasafna bihil ard, daga cikin su akwai wanda kuma ƙasa muka sa ta ta kisife da shi, kamar wa kenan? Kamar Ƙaruna ko? Wa minhum man aghraqna, Allah ya ce daga cikin su akwai wanda muka nutsar, kamar Fir'auna kenan da mutanen Annabi Nuhu. Kaga duk da ruwa aka nutsar da su. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyuzlimahum, wannan Allah ya musu ne ba wai dan ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, sai dai kansu suka zalunta da kansu. Ku duba dan Allah da Qur'ani yake. Wancan tasrifi din na bayanin wa'idi shine a nan a dunkula ka faɗi. Wato ainihin Allah yake cewa sarrafna fihi min alwa'id, mun yi tasrifi bayanin narko daban-daban a cikin Qur'ani. Yanzu ga wannan, ga maganar kiyama yadda za ta tashi, a tara mutane, gumi ya ishe su, zafi a matso da rana kusa da kansu. Duk wannan bayanin a cikin Qur'ani aka yi shi. Da an yi ne mai hikima la Allahum yattaqun, kada mutane su sami takawa, su ji tsoron Allah. Sannan au yuhdithu lahum dhikra, ko ya sa masu wa'astuwa. Sada aka yi maka wa'azi da Qur'ani baka wa'astu ba, to wallahi ka ji tsoron Allah. A faɗa maka Allah ya ce, annabi ya ce, dukka jinar kwannan, amma ko a jikinka ko gezau, to wannan ka koma kai tunanin imaninka, tunda Allah ya ce yayi ne don a sami wa'azi. Duk sanda muke karanta wannan, so muke mu wa'astu kuma mu gyara ayyukanmu. Fata'ala Allahul malikul haq. Nan wani ana so mu gane kullum sunayen Allah tare suke da siffofinsa. Mamallaki mai kowa da kowa, sannan kuma shine Allah ilahu, Allahu kenan, almaluhu abin bauta, almaliku mai kowa da komai sama da ƙasai gaba ɗaya da abin da ke cikin su kamar da makarantu a baya, alhaqu kuma Allah shine Allah na gaskiya. Ko wala ta'jal bil qur'ani, kaga ana nuna lokaci, kaga ma aita ƙaris ko aka ce kada annabi gaugawa wajen Qur'ani yayin da ake saukan mai da shi, kamar yadda ya zo can cikin surar kiyama Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka motsa harshenka kai gaugawa da shi yayin da ake saukan ma da shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu tattara maka shi kuma mu za mu karanta maka shi a cikin zuciyarka, za mu tattara maka shi, za ka riƙe shi. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, muka karanta maka shi ta wato hanyar Jibrila, shi kenan fattabi qur'anahu, ka bi karatun sai ya gama gaba ɗaya, sai ka bi ka karanta. Summa inna alaina bayana, sannan bayanin sa kuma yana wurin mu, mu za mu baka ƙarin bayani wanda za ka yi shi alƙur'ani ɗin. Kaga ita ce sunna kenan ko? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na Ibnu Kasir ya faɗi sababin saukar waɗannan ayoyi, annabi idan Jibril ya zo yana karanta masa Qur'ani sai ya tabi da sauri da sauri, gudun kada wani abu ya kucce mai. Shine aka ce a'a, ya bi a hankali, babu komai, mu za mu ba komai ka bari. Shine nan aka ce wala ta'jal bil qur'ani min qablu, min qabli, gabanin ya gama karantawar kakai gaggawa, saurara kawai, eh kar kai garaje, wato min qabli an yuqda ilayka wahyu, gabanin a gama maka wai sai an gama tas, shikenan kuma sai ka bi ka karanta. Mu za mu sa maka shi a ƙirji, mu aje maka shi, shine sanuqri'uka fala tansa, za mu karanta maka shi ba za ka manta ba. Saboda haka ina ganin da mu tsaya nan, inda sauran ƙarin bayani tunda an nuna lokaci ya cika, gobe sai mu ƙara a kai. Haka lokacin yake yan uwa, shi kan shi wa'azi ne a gare mu kullum. Za ka ga mun taho da karatun ba je gaɓar da ake so ba, sai ga lokacin shi dai ba jira zai ba, tafiya yake yi. Haka da haka mu ma za mu tafi. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu lada gaba ɗaya. Abin da ya kuskure, Allah ya gafarta mun. Allah ka sa Qur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya karɓa mana tsayuwanmu da Qur'aninmu da muke karantawa, da sallolinmu da azuminmu da sadakokinmu, duka Allah ya karɓa mana. Allah ya sa su zama sababin shigan mu aljanna. Masu roƙon addu'a na nan da masu aikowa duka, Allah ka fi mu sanin bukatun bayinka. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, na shari ka canza su zuwa ga alkhairi. Bayan Allah da suke cikin wurare na kunci da abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, in muna roƙon Allah ya yi.
Allah ya kawo ƙarshen shi. Allah ka fitar da musulmi daga ƙangin da suke ciki. Mu ma abin da muke ta fuskanta a wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya yi mana. Allah ka ba mu zaman lafiya. Masu neman mu da sharri, ka mai da sharrin a kansu. Masu neman mu da alkhairi, Allah ka danka alkhairi a hannunsu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai ɗan uwa da ya ce an yi rashi, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.